أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka, inda muke gabatar muku da shirin Ɗan Gatan Allah, shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, kamar kullum, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri, sai kuma Sheikh Ibrahim Abdallah, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na Ɗan Gatan Allah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mune muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai, malam.
To masha Allah, to masha Allah. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, muna taya dukkanin faɗin musulmai na duniya baki ɗaya murnar zagayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan shirin da Alwilaya TV Hausa take gabatar muku shiri ne na taya al'ummar musulmi murna da shi zagayowar fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda malamai daban-daban suke gabatar da shirye-shirye na taya al'ummar musulmi murna. Kuma idan ba a manta ba, wannan shirin yana zuwa muku ne, ko kuma ya fara zuwa muku kusan za a yi tsawon kwana 20 ana gabatar da shi. Duk da zamammakin da suka gabata, malam ya yi mana shimfiɗa. Yau in Allah ya so ya yarda, za mu shiga maudu'in da muke a kai, wanda za mu tattauna da malam. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Na'am, akramakallah.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A gurguje, Malam Mustapha, Sakamakon mun faɗi maudu'in mu shine magana akan tsafta a sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Idan muka ce tsafta a sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka ce tsafta, to wannan yana nuna kenan a ta janibin da nake so ne magana a kansa shine ma'aiki yaya ya same ta wannan al'ummar, shi kuma da ya zo wane irin canji ya kawo wa al'umma.
Gaskiya ne.
Amma ta janibin abin da ya shafi tsafta.
Na'am.
Shi kafin nan muka yi shimfiɗa cewa wasu in muna magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai har yanzu wai suna maganin mu ba musulmi ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mun ba da amsa daidai gwargwado, mun ɗan nuna littafi na Shi'a, muka ce to alal mutane ku koma irin waɗannan littafai, sai ku san me an ce Shi'a, me aƙidar su, sai ku karanta daga wajen su, sai ku yi hukunci.
Gaskiya ne.
In wani ya zauna da sunan malami ya zo ya ce ai Shi'a kafirai ne, ai saboda ko wasu na da raja'a misali. Suna da raja'a.
Ana da raja'a, ma'ana in an mutu a dawo.
Eh, wai in an mutu a dawo. To ni sai nake ganin cewa kamar ai duk mutum da ya karatu, ya taɓa karanta Alkur'ani, kuma ya taɓa sanin wata ma'anoni na wasu ayoyi da suke da alaƙa da wannan, to ai a ce an mutu an dawo a musulunci sabon abu ne?
Gaskiya ne. Na ba sabon abu ne, akramakallah, sai dai in mutum karatunsa bai kai wajen bai da zai fahimta.
Ai To ai ko ai mutum da sunan ya kana karanta Alkur'ani, yana karanta Alkur'ani, a ce kuma wai kuma shi malami ne, har ma yana fassara Alkur'ani, wai kuma har yana sanya kafirta wasu saboda wai tunanin in an mutu za a iya dawowa cikin duniyan nan ba sai ranar alkiyama ba, ya ce wannan kafirci ne, sai mu ce gaskiyar magana a tsaya a yi tunani.
Na'am.
Ya kamata mu dawo da hankalinmu. Shi wannan mutumin da ya maganar, in dai haka ne bisa ilimi yake cewa ya magana a matsayinsa na malami, to gaskiya ko dai ya yi jahilci Alkur'ani da sunna, ko kuma kawai son zuciya ne tsagwaransa.
Gaskiya ne.
Duk a ciki in muka ɗauka, to wannan mummunan abu ne. Malam Gwani.
Akaramakallah.
A ƙur'ani ya tabbatar da an mutu a duniya an dawo ko bai ba?
A sosai kuwa, akwai wurare daban.
Kisa Ashabul Kahfi bata ishe mu ba?
Sosai, shekara 100 nawa suna.
Ya ce walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a.
Ka gani?
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Shekara 300 aka ce suka ƙara 9. Malamai suka yi lissafi, suka ce ai abin da yasa aka ƙara shekara 9 ɗin nan, lissafi ne, in kana lissafi da kamariya zai baka wannan shekara 309, in kuma da shamsiya kake lissafi zai baka 300.
Allahu
Suka ce yana daga cikin balaga, yana daga cikin mu'jiza ta wannan Alkur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yana daga cikin mu'jizarsa shine hatta a lissafi din ya yi la'akari da wasu.
Lissafin zai iya canjawa a wajen wasu.
Yawa, ya yi la'akari.
Wasu sun tafi akan kaza, wasu sun tafi akan lissafi.
La ilaha illallah. Lissafin in a miladiya, in a shamsiya ka lissafa ga abin da zai baka, in kamariya ka lissafa ga abin da zai baka. Allah ya ce waɗannan da suka shiga kogon nan shekara nawa suka yi?
Shekara 300.
Shekara ɗari uku Da kuma ƙarin 9.
Da kuma ƙarin 9. Ƙwarai kuwa.
Sai kuma Allah ya tashe su. Thumma ba'athnahum. Allah ya ce sai muka tashe su. Ba fa ranar alkiyama ba ce.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Ba fa yawan ba'ath ba ce wannan ranar alkiyama din. Ko? Allah ya ce sai muka tashe su. A wani gurin Allah ta'ala yana magana akan Annabi Uzairu. Ko?
Na'am.
Aka ce fa amatahu Allahu mi'ata amin Thumma ba'atha.
Thumma ba'atha. Allahu
Allah ya kashe shi shekara 100, sannan kuma sai Allah ya tashe shi.
Idan can in an yi magana, misali an ce bacci suka yi na wannan shekaru, Allah ne ya ga dama.
Yawwa, shine ai muka zo nan sai fa amatahu Allahu.
To nan ga yadda Mutuwa ce sosai.
Allah ya ce muka kashe shi, Allah ya kashe shi mi'ata amin, shekara 100.
Allahu
Thumma ba'athahu, sannan ya tashi. Qala kam labista, aka ce shekara nawa kai a zaune, a kwance?
Ya ce labisna yawman aw ba'da yawm.
Ko qala labistu yawman aw ba'da yawmin.
Labistu yawman aw ba'da
Na zauna ne, na zauna ko na kwana ɗaya ne ko wani ɓangare sashi na wuni.
La ilaha illallah.
Ko Qala bal labista mi'ata amin, ce a shekara 100 ka kwanta.
La ilaha. Aka ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna.
An zo fanzur ila ta'amika wa sharabika La ilaha illallah. Alqur'ani mu'jiza.
Wanzur ila himarika.
Wal naj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma.
Ayatan linnas. kayfa nunshizuha Allahu akbar.
Ko ƙasa sukan diddige. Sai Ibnu Taymiyya suka ce waɗannan mu'ujizozi da suka faru a kan wasu annabawa da suke kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, to za su faru ko akan manzon Allah ko akan al'ummarsa. Wannan suke cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayinsa na fiyayyen annabawa, fifikon nan daga ciki yana nuna duk wani ilimi da annabawa suke da shi na baya, to shi an tattare masa.
An tattare masa, an shamile su gaba
Idan muna da annabawa 100,000 da kaza, to shi duk ilimin da kowane ɗaya yake cikinsu, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an tattare masa kuma an ƙara masa.
Allahu akbar.
Kaga ya fi su kenan. Shi tamkar da dukkansu ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko haka duk wata falala da wani mukami da suke da shi, to an tattare an ba wa manzo Allah. Sai suka ce ai wannan mu'ujizozi na annabawa da suka gabata ba wai dole sai sun faru akan waɗancan akan annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. A'a, za a iya samu a cikin al'ummarsa, ba wai sai akan annabin ba. Ma'ana idan Annabi Isa ya zo ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah, ya ce ina warkar da al'akmaha wanda aka haifa makaho.
Bi La ilaha illallah.
Al'akma yana a bambanci, akwai bambanci akwai akan tsakanin al'a'ama da al'akma. Sai al'a'ama tana an haife shi da ido, sai daga baya wata larura ta sa ya makance.
Sai ya sa ya makance.
Amma al'akma wanda haka aka haife shi makfufan, daman ba idan aka haife shi, shine kuma ya fi matsala a ce a yi masa magani akan wanda daga baya matsala ta sami idan, ciwo ya same shi.
Gaskiya ne.
To Annabi Isa ya ce ina warkar da irin wannan wanda ma aka haifa ba idan.
Allahu akbar.
Ƙarshe ya ce wa uhyil mauta, ina raya matacce da wani izini? Da izinin Allah. Ashe ana mutuwa a dawo. Ta tabbata Annabi Isa da nassan Alkur'ani yana raya matattu.
Sosai sosai.
To ita ce fa aqidar raja'a ɗin nan, shine cewa ai wasu da suka mutu daga cikin muminai da wasu da suka mutu daga cikin kafirai, azzalimai, jabberai, to Allah zai tashe su a wani lokaci ya dawo da su wannan duniya. Abin da suka ƙi na tabbata addini su ga ya tabbata. Su kuma waɗannan muminan abin da suke buri na tabbata addinin Allah su ga ya tabbata.
Allahu akbar. Na'am.
Wannan bayana ba shi karo da tashin alkiyama ba. Ana nufin tashin alkiyama ba ne, ba ana nufin ba tashin alkiyama ba. Duk wanda bai imani da tashin alkiyama ba, ba musulmi ba ne.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Alkiyama gaskiya ce. Allah zai tashi mutane ranar alkiyama ko ya yi musu hisabi. Mun karanta a baya, mai mummunan aiki Allah ya saka masa da mummunansa, mai kyakkyawa Allah ya saka masa da kyakkyawa. Kuma Allah baya tauye aikin muminai, Allah baya tauye aikin wanda ya kyautata aiki. A ina wannan sakamako yake tabbata? Shine a ranar gobe kiyama. Raja'a ba tana nufin hisabi ba, a'a, raja'a tana nufin wa yashfi sudura qaumin mu'minin.
Allahu akbar.
Ko alƙawarin da Allah ya zai taimaki bayinsa. Wani annabin an kashe shi, ko wasu mutanen, wasu Imam Hussein an kashe shi, Imam Ali ya shahada shi ma an kashe shi. Bayan Allah da yawa an kashe su, ba su ga nasarar ta zahiri ta cewa sun murƙushe azzalumai a doron duniyar nan ba. To a aƙidar raja'a tana nuna cewa ai waɗanda suka mutu ɗin nan, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar mana, ba mushkila ba ne don wasu sun mutu kuma an dawo da su. Mun ga iri-iri an abin nan an Allah ya kashe mutane, bayan shekara 100 ya dawo da shi, har da shi da jakinsa ma.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Mun ga Ashabul Kahfi, mun ga Annabi Isa yana raya matacce.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Haka ne ko? Da izinin Allah. To wannan izinin Allah shine aka ce ruwayoyi suka tabbatar da cewa idan wani lokaci zai zo, akwai annabawa da wasu daga cikin mabiyansu da imamai da wasu daga cikin muminai da shahidai waɗanda Allah zai dawo musu da ransu ya farin ciki da tabbatar adalcin Allah a ban ƙasa, cewa abin da mu azzalimai da kafirai da makiya suke gudu na ganin addini shine liyuzhirahu ala dini kullihi, to Allah zai nuna musu tun a nan duniya kafin kuma a je lahira a hisabi.
Na'am na'am.
Wannan ita ce Yawwa.
Ma'ana sai an ɗanɗana musu. Sai sun kamar yadda suka zalunci su mu'minai ɗin.
Aka zalunce su, su waɗancan da suka ƙi, suke ƙin addinin su gani ya tabbata, waɗanda kuma suke son addinin su ga shi ma ya tabbata.
Allahu akbar.
Yaushe ne za a yi? Malamai sun yi saɓani. Wasu malaman suka ce a idan Imam Mahdi ya bayyana, da bayyana lokacin da yake bayyana, sannan za a yi raja. Wasu malaman suka ce a ai sai bayan ya bayyana ma ya tafi, sai Allah ya taso da. Wasu malaman suka ce a tafsilin yaya za a yi raja'an nan, Allah shi ya bawa kansa sani. Amma akwai raja'a, Allah zai dawo da wasu bayan Allah wannan duniya, amma yaushe ne da wani yanayi?
Allah shi ne masani.
Wasu malaman suka ce Allah shi ya bawa kansa sani bisa yaya za a yi wannan lamari. Wasu kuma sakamakon a gurinsu ko dai ruwayoyin da aka rawaito akan cewa su ne waɗannan ruwayoyin nan ingantattu ne ko ba ingantattu ba, da ma'aunansu na auna riwayoyi, su a gurinsu waɗannan riwayoyin ba su kai musu ƙarfin da za su iya riƙe su akan tafsilin ya za a yi raja'a ba. Ko wasu kuma malaman dai har wala yau suka tafi akan cewa ita raja'a ɗin nan suwaye ma za a dawo da su? Suka ce to wannan bayaninsa a rarrabe ba naka ba ne.
In an ce da shahidai, shahidai ake nufi a mahangarka ko a wajen Allah?
To kaji.
Shahidi a wajen Allah. A'a, abin mamaki ne, ba abin mamaki ba ne kaga an kashe mutum wala Allah kai a gurinka a zahiri a tafarkin Allah, amma shi a gurin Allah ya karɓe shi shahidi, bai karɓe shi shahidi ba, mu ba mu sani ba. Muna dai masa fata da addu'a cewa Allah ya karɓi shahadarsa, amma Allah ya sanya shi a cikin wannan shahidan, sharuɗan shahada sun tabbata a gare shi, ba su tabbata ba, mu ba mu sani ba a wajen Allah ya karɓe shi ko bai karɓe shi ba. Ko haka wasu malaman sun ce tafsilin ya za a yi, su wane ne za a tasa, yaushe za a tashe su, Allah shi ya bar wa kansa
Kuma nasi na Alkur'ani ya tabbatar da cewar su shahidai ba matattu ba ne.
Ba matattu ba ne. Yauwa.
Sosai.
Ko kaji wannan janibi. Kai akwai ma magana, shin wai ita maganar raja'a, a yadda akwai raja'a ko babu raja'a, rukuni ne na musulunci ko ba rukunin musulunci ba ne?
To kaji.
Ko ma'ana, shin wanda bai yadda da raja'a ba musulmi ba ne, sai wanda ya yadda da raja'a shine musulmi ko kuwa? Amsa ita ce a'a. Maganar imani da raja'a ba rukuni ne daga cikin rukunan musulunci ba, ɗaya kenan. Tambaya, shin imani da raja'a rukuni ne na rukunai na usuluddin na makaranta ta Ahlul Baiti ko kuwa? Malamai wasu sun ce a kada an ba rukuni ba ne, kada an ba rukuni ba ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, shin yana daga cikin daruriyatul mazhab, wani abu daruri wanda inkarinsa zai iya bayuwa zuwa ga inkari na saƙon da addinin musulunci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi? Shi ma akwai magana. Akwai malaman da suka ce daruri ne. Yana idan mutum ya zo ya yi inkarinsa, duk Alƙur'ani ya tabbatar da ana zuwa ana mutuwa a iya dawo da mutum, ka zo kai inkarin haka. Wasu suka ce idan wannan inkarin zai bayu zuwa kana karyata musulunci, to wannan yana iya fidda mutum daga cikin addini. Ko wasu malaman kai tsaye suka ce inkarin raja'a fita ne daga shi'anci. Amma kamar su Sayyid Murtaza da kuma irin wannan Mughniya ko da irin su wannan da wasu malamai da suka nuna cewa hakikatan inkarin raja'a ba shi da alaƙa da mutum ya zama ɗan shi'a ko bai zama, ko ya fita daga shi'a.
Shahid Mughniya
In mutum bisa fahimtarsa da karatunsa ya kai shi yake ganin cewa, domin wasu ma sun fassara raja'a ɗin ma sai suka fassara ta da cewa ai wai raja'an ma wai da jiki za a yi, wannan jikin da ake, ko wani jikin Allah zai halitta wa mutum, a'a da ruhi za a yi, da gangar jiki tare ko kuma da ruhi kawai. Duk akwai waɗannan maganganu, amma don haka sai suke cewa ma raja'ar abin da ake nufi shine wannan buri, wannan yadda Allah ya tabbatar wa da bayansa zai taimake su, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya. Allah ya alƙawari fa a cikin wannan duniyan ne Allah zai taimake su. To da haka wasu suka ce ai ruhinansu ne za Allah zai dawo da su ya nuna musu gashi addinin nan Allah ya tabbatar da shi a ban ƙasa. Wasu suka yi fassara daban-daban. Ala ayi halin khulasa shine ita raja'a din babu ijma'i akan cewa na farko ba rukuni ce ta musulunci ba, imani da ita ko rashin imani da ita. Sannan ba rukuni ne na usul na mazhab na imamiyya ba. Sannan bil jumla wasu sun yi da'awar cewa raja'a ittifaqi ne cewa asalin raja'a cewa a mutu a dawo, wannan ya tabbata a Qur'ani ba matsala, kuma mun tabbatar. Amma ya za a yi, Allah ya bar wa kansa sani. Wannan kenan akwai kulasa. Don haka in dawo in ce wane ɗin nan zai dawo, wane shahidi na da ya mutu zai dawo, wane, wannan ba namu ba ne gaskiyar magana. Ko da an faɗi sunayen wasu, ai kai ba a faɗi sunan naka ba, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, balle ka ce mana da naka. Abinda muke so mu ce shine sai dai mai fatan Allah ya tashe shi cikin waɗanda zai dawo da su tare da imamin zama. Amma babban burinmu Allah ya karɓe su ya sa sa aljanna.
Sosai sosai.
Haka ne ko? Saboda haka wannan khulasa kenan. Shi ma in mutum zai kafirta mu a kansa, ya kafirta mu bisa abin da ya tsammanar wa kansa.
Yawa, sai
Shi ya fassara raja'at da fahimtarsa, ya ce jahilci ko ya ce wani abu. Mu ko mun ce ai raja'a ɗin nan ga yadda take.
Sosai sosai.
Ko? Sannan Abu na ƙarshe, muƙaddima ta ƙarshe.
To malam.
Muna da lokaci ko?
Ya, akwai lokaci.
Wacce za mu rufe da ita, ita ce aƙida ta Shi'a Imamiyya. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine fiyayyen duk halittun Allah. Wato halittar Allah kaf baki ɗayanta, duk wani abu in ka cire shi ba Allah ba, to Annabi ya fi shi.
Allahu
Duk wani abu da Allah ya halitta, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi shi.
Allahu
Ya fi shi girma a wajen Allah, ya fi shi falala a wajen Allah, ya fi shi karama a wajen Allah, ya fi shi matsayi a wajen Allah, ya fi shi martaba a wajen Allah. Allah ya fi ganin girmansa, Allah ya fi girmama shi. La ilaha illallah.
Allahu Akbar. Ya fi, ya fi, ya fi komai.
Ya fi shi kusanci da Allah, ya fi shi matsayi a wajen Allah, ya fi shi iso a wajen Allah. Idan ka tafi wajen Allah ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya karɓe ka. Idan ka kewaye Annabi, sai Allah ya ƙyale ka.
La ilaha illallah.
Shine idan ka ce la ilaha illallah baka ce Muhammadu Rasulullahi ba, su ba musulmi bane kai. Shine idan ka bi Allah baka ba Annabi ba, kai ba musulmi bane. Shine idan ka bi shi, to bin sa din shine bin Allah.
Allahu akbar.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim.
Allahu akbar.
Aka ce wannan azimin ɗinnan da Allah ya siffanta ma'aiki da cewa khuluqin azimin, cewa wasu ɗabi'u, wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan rantsuwa ce fa.
Allahu akbar.
Wawun ɗin nan, in maka ɗauke ta wawul isti'naf ko wawul atf ne akan abin da ya zo kafin ta, a'a, ko kuma a'a, ko kuma ita kansa ma ita kanta ƙasam ɗin ce.
Ko kuma la'ala ɗin misali.
Wallahi la wa innaka, inna ɗin nan ta'kidi ne, lallai kai, la lamul qasam.
Allahu akbar.
Wallahi kana kan wasu tadodi waɗanda suke masu girma.
La ilaha illallah.
Kana kan ɗabi'a mai girma. Aka ce wannan ɗabi'a mai girma ɗin, me yasa aka ambace ta da azim? A wato sai suka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala, ko da can wani guri Allah yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wancanan ka manzanni ko waɗancan manzanni, Allah ya ce mun fifita wasunsu a kansu. Walaƙar faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd. Haƙiƙa mun fifita sashin annabawa a kansu.
Ma'ana wasu sun fi wasu matsayi, mataki.
Yawa. Wasu malaman tafsiri suka ce ai abin da ake nufi kai tsaye, wannan ayar fa tana gaya mana ai mun fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne akan sauran manzanni. Su kuma annabawa da manzanni sun fi mala'iku ko? Sai aka ce to mala'iku kuma suna daga cikin fiyayyin halittun Allah. Wannan yake nuna cewa a ce kawai annabawa sun fi mala'iku, ana nufin cewa kuma a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya fi sauran annabawa, wannan yake nuna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi dukkan halitta.
Ƙwarai kuwa.
Wannan fa koda ba mu zo cikin wasu riwayoyi khasa ba, muna da riwaya Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa wali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi al-fadlu ala jami'i man khalaqa Allah. Duk wani abin da Allah ya halitta, to Annabi da iyalansa sun fi shi.
Allahu akbar.
Ko? Sun fi shi. Shine wasu malamai suka ce ai muƙamin can da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi wa anfusana.
anfusana
Fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Sai suka ce kaga da aka faɗi nan, wanne ne daga cikin annabawa ya samu mukamin anfusana?
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Sai Ali.
Allahu akbar.
Waye a cikin annabawa ya samu mukamin abna'ana? Babu.
La ilaha.
Waye ya samu mukamin nisa'ana? Babu. Suka ce saboda haka waɗannan da suke ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, in dai haka suke, anfusana ne su, abna'ana ne su, to babu wani anfusana da ya fi waɗannan. Shine Imamu Sadiq yake fassarawa Annabi Da alayensa suna da falala, suna da fifiko akan dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta.
Allahu Akbar.
Wani hadisin yana cewa ma bara Allahu, daga Imam Ali alaihi salam, Nasamatan khairan min Muhammadin.
Salam.
Babu wata ƙwaya, babu wata halitta da Allah ya halitta wacce tafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine fiyayyen dukkan halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hadisin yake cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Allah ya kasance ba wani abu tare da shi sai shi tilo. Ko fa awwalu ma khalaqa nura habibihi Muhammadin qabla khalqil ma'i wal arsh. Kaga mu wannan mas'ala din mahsuma ce a wajen wani. Mai Allah ya fara halitta? A mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine yake da fifikon shi Allah ta'ala ya fara halitta. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da muke faɗan wannan falala da cewa shi ne mafifici, da fa muka ce shi ne mafifici, Imamu Sadiq alaihi salatu yana cewa Muhammadun khairun nabiyyin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine fiyayyen annabawa. Ko to a nan da muke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a gurguje na cike na gama wannan mukaddima da shine fifikon nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba fifiko ne na kawai cewa ismin ba ne, kawai suna ne, kawai title ne, kawai unwani ba ne, ba haka ba ne. Sifa ce haƙiƙiya ta manzo Allah.
Allahu akbar.
Me muke nufi da sifa haƙiƙiya? Idan ka ce Zaidu dogo ne, ko da ma'anar dogo ma'ana jikinsa, gabansa suna da tsawo, kaga sifa ce haƙiƙiya, haka yake da tsawo. Ko kuma ka ce a'a, in ka ce Zaidu ai yana da farar zuciya, akwai bambanci da yana da tsawon gabbai. Yana da farar zuciya ba ana nufin aka yanka zuciyarsa za a ganta fara ba ce, a ana nufin yana da ɗabi'u kyawawa, wataƙila ɗabi'a sai zuciyarsa mai kyau ce, baya munanan ayyuka.
Haka ne. Ayyuka ba.
Ko idan ka ce wane gajere ne, kana nufin gabansa. Ko in ka ce wane yana da baƙin rai, me kake nufi? Kana nufin wataƙila Yana da fushi, yana da wani sauran ɓacin rai da sauransu.
yana da fushi. Yana da wasu abubuwa, Sosai.
Ko amma nan siffa ce a jikinsa wanne, amma kinaya aka yi.
Ƙwarai kuwa.
To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan ka ce masa fiyayyen halitta, kana nufin cewa wata siffa ce tabbatacciya a jikin Annabi Muhammad, tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, siffarsa ce, haƙiƙanin siffarsa. Wace irin siffa ce? Ka gani, suka ce ai wannan siffa ɗin ta asali shine Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta farko, ta shine farkon halitta. Sannan ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da bashi sanin da bai ba wa wani annabi ko mala'ika ko wata halitta tasa ba. Menene Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi kowa fifiko? Shine farkon wanda ya cancanci zama bawan Allah, don da ai kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Annabi Allah ya kasance babu wani abu tare da shi, da ya so a girmama shi, a maida a bashi matsayinsa na ubangiji, sai ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya sanar da shi sunayensa, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya girmama Allah kuma ya koya wa mala'iku ya za su girmama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fifikon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fifiko ne na ilimi. Fifikon Annabi sallallahu alaihi wa sallama fifiko ne na ubudiyya, shine farkon bayi. Duk yadda aka kai ga sanin Allah, Annabi ya fi kowa. Duk yadda aka kai ga iya bautar Allah, Annabi ya fi kowa. Duk yadda aka kai ga ɗabbaka umarnin Allah, Annabi ya fi kowa. Duk yadda mutum ya kai ga iya kiyaye haƙoƙin Allah, Annabi ya fi kowa. To idan muka tabbatar da wannan, ina ƙara maganar da na faro ta a farko, duk wani hadisi in tabbatar, duk wata riwaya da za a kawo ta ko wata fassara da za a yi akan cewa an ɗora wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wata siffa wacce bata dace da khairiyya ba, wacce bata dace da fifiko ba, wanda yake da Wannan sifar ko alal aƙalli ta iya wannan sifar zai zama wani ya fi shi.
Wata 'yar tawaya ce ga manzo.
Tawaya ce. To wannan siffar kai tsaye ka doke ta ka ce bata dace da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To masha Muna godiya, akramakallah. Za mu je hutu insha Allah. In mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, babu laifi.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri, kuma mun zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa, da fatan za ku biyo mu. To masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma insha Allah yanzu za mu sake komawa zuwa wajen malam domin mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya, da fatan za ku kasance tare da mu. Na'am. Algata malam, mun sake dawowa.
To masha Allah. To Malam Mustapha, tun da kaga muna magana ne akan, to yanzu mun gama shimfidar mu.
Gaskiya ne.
Magana akan tsafta a sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wasu mustalahat ko mustalahohi guda biyu. Waɗannan mustalahohi guda biyu ɗin yana da kyau wato ainihin mu san su. Akwai abin da ake ce masa annazafa da kuma abin da ake ce masa at-tahara. Annazafa da Hausa muna fassara ta da tsarki. Afuwan, Tsafta.
Tsafta.
Annazafa a Hausa muna fassara ta da tsafta. Ita kuma at-tahara muna fassara ta da cewa tsarki.
Tsarki, na'am.
Idan ka koma littattafai na luga da littattafan fiqihu, in za su yi maka sai su ce maka annazafatu, annazafa ɗin nan bi ma'anar tahara, ai tana da ma'anar tahara.
Ma'ana tana da ma'anar tsarki.
Eh, ko kuma su ce ai at-tahara tana da ma'anar nazafa. Wato kaman wasu kalmomi ne a zahiri, kaman wasu kalmomi ne mutaradifai a ɓangaren luga na yare na Larabci. Misali aka ce an-nazafatu masdaru nazufa, yuqalu nazufa shay'u yanzufu nazafatan ay naqiya min al-wasakhi wad-danasi.
Na'am, za a nuna ne ko ba?
A ba za a nuna ba, sai a nuna ba. In aka ce ai nazafa masdari ce ta nazufa, fi'lu madi ɗinta nazufa, wato abu ya tsabtata. Ana cewa nazufa shay'u, abu ya tsabtata. Fi'lun mudari a ce yanzufu, ko yanzu kamar nasara.
Yansuru, misali.
Afuwan, ba nasara ba, saboda karuma ya kurumu.
Kurumu.
Ko ba haka ba? Tunda nazufa yanzufu ne, ko saboda haka babin karuma ya kurumu zai zama.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani ko? Saboda haka sai ce nazafatan aina qiya, abu ya tsaftata. Saboda idan datti ya samu abu, sai aka kauda wannan dattin, sai a samu naƙa, wato abin ya wanku daga menene? Daga wancan dattin da ya samu.
Daga najasa.
Shine aina qiya min alwasakhi wad-danasi, abu ya tsaftatu daga datti, ko? To shine ake ce masa nazafa. Sai a ce wannan abin nazifin abu ne wanda yake mai tsafta. To shi yasa aka ce aifan nazafatu annaqawatu wat tanzifu. Ai ba wani abu ne nazafa ba, tsafta shine wani datti da yake a jikin abu ya zama babu shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya zama na ya tsaftata daga wannan datti din. To daga nan ma'ana ta iso mana, ta fito mana, in mun ce nazafa, tsaftatuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko tsafta asira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna nufin kenan in muka tsaya a mahanga ta luga cewa duk wani datti na jiki da na mahalli da na komai da yake kewaye da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ba zai inganta a jingina shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Domin idan ka jingina masa, wal iyazu billahi, ma'ana kenan akwai wani datti, wal iyazu billahi, ko akwai wata ƙazanta, ƙazanta alƙazara. Domin kishiyar tsaftata ko kishiyar tsarki shine menene? Shine ƙazara, ƙazanta.
Gaskiya ne.
Shine datti, ko? To amma idan muka kalli ita wannan kalma ta annazafa, na ce akan fassara ta da cewa at-tahara, kamar yadda ita kalma at-taharatu fil lugati hiya an-nazafatu.
Gaskiya ne.
A harshe na Larabci idan aka ce at-tahara, to fa ita ce ana nufin waccan Nazafa, tsafta ɗinnan da aka faɗe ta a cikin luga, a harshe na Larabci. Amma a istilahi na malamai na fiƙihu shine sai suke cewa, na farko akwai malaman da suka ce ai ita ɗahara a fiƙihu ba ta da wata ma'ana tata ta kanta. Ma'anar ɗahara, ma'anarta ita ce waccan nazafa ɗin da take na tsafta ta harshen Larabci.
Na ma'ana ba su da bambanci.
Suka ce haka ne. Suka man mutaradifa ne. In ka ce an nazafa kawai ka ce a ɗahara ne. In ka ce a ɗahara kawai ka ce a nazafa ne. Ma'ana da ɗahara da nazafa duk suna nufin tsafta. Illa iyaka in ka tambaya cewa a to me isa za mu ga a fiƙihu nazafa daban, ɗahara daban, su ce eh, ai bainahuma umumun wa khususun mutlaq. Ko wasu sai su ce ai abin da ake nufi kullu taharatin nazafatun. Ko Ka akasin haka, walaysa kullu nazafatin tahara ash-shar'iyya.
Kullu nazafatun taharatun. Taharatun, na'am.
Ko kullu nazafatin taharatun. Ko to ba haka bane. Sai ce ai kullu taharatin nazafatun, walaysa kullu nazafatin tahara shar'an. Dukkan wani tsarki to tsafta ce, amma ba duk tsafta ba ce tsarki. Wasu kuma suka ce ai bainahuma umumun wa khususun min wajhin, ba'd taharati nazafatun urfan, ko kuma ba'd taharati shar'an nazafatun urfan. Wasu wani sashi na ɗahara a shari'a to a urfi ma na tsafta ne. Wa ba'd nazafati urfan ko taharatun shar'an. Sashin watan tsafta ɗin a urfi to a shari'a ma tsarki ne. Haka sai suka ce kuma wa ba'du taharati shar'an laysa nazafatan urfan. Sashin wani tsarkin a shari'a to a kuma fa abin nan in ka zo urfi ba tsafta ba ne. Hakanan wa ba'adu nazafati urfan laysa taharatan shar'an. Wani abun kuma da shari'a da urfi ya ɗauke shi a matsayin tsafta ce, amma a shari'a an ka zo urfi a shari'a ba ta ɗauke shi a matsayin tsafta ba. Ya zama kamar luguzu ko?
Eh, sosai.
Bari mu faɗi abin da muke nufi.
Na'am, akramakallah.
Suka ce da za ka ɗauka cewa a ce ga wani abu, ko kamar misali suka ce idan da jini zai zo ya zubo a kaya ko a jikin tufafi, me hukuncin jini a fiƙihu? A fiƙihu hukuncin jini najasa ne, ko? A al'ada jini ƙazanta ne in ya taɓa jikinka ko ya taɓa Ko ya taɓa tufafi.
tufafi.
Wajen tsaftace shi ya za a yi? Tana iya a zo a al'adance wannan abin ya tsaftata, amma shari'a ta ɗauke shi bai tsarkaka ba. Suka ce da zubi jini zai hau kan tufafin mutum, sai mutum ya zo da waɗan wani chemical, wannan chemical ɗin kana ɗigawa jini Zai goge shi, goge wadda kuma an ka ɗauka a ilimance har wasu 'yan microbe da wasu bacteria da menene duk ya kashe su, gurin ya yi tas-tas da shi a al'ada.
ya goge shi. Duk ya cire.
Amma a shari'a fa har yanzu tana ganin wannan gurin yana da najasa.
Ba haka ba.
Na'am, ainun najasati zalat, ainun najasati, asalin najasar ta ɗauke, amma ai mataki biyu ne a ɗahara. Ɗahara shine abu na farko, ainihin idan najasan ya zama najasar babu ita. Abu na biyu kuma a zuba ruwa a wanke shi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu an yi rabin najasa ko?
Shi zuba ruwan shi ne kawar da shi gaba ɗaya.
Yawwa, yanzu ainun najasa babu shi, ainihin gurbin jinin, to amma sai an sa ruwa kuma ya tsarki ya kammala. Kaga a wajen urfi in ya ga an zuba wannan chemical din ya tsaftace gurin nan, a urfi za a ga ba kazanta a wajen.
Ƙwarai kuwa.
Amma a shari'a za ta ga cewa wannan gurin har yanzu najasa tana nan.
Akwai ƙazanta. Sai an wanke ta.
Kaga sai an wanke. Don haka waɗanda suka ce ai tsakanin nazafa, tsafta ta shari'a, da kuma tsafta ta urfi akwai umum wa khusus min wajhi. Ma'ana wani abin a shari'a tsarki ne, Amma a urfi ba tsarki ba ne. Wani abun kuma a urfi tsarki ne, amma a shari'a ba tsarki ba ne, kamar yadda muka ba da misalin farko. Akasin haka, wani irin misali ne a gurin shari'a abin ya tsarkaka, amma kuma a urfi ƙazanta ne?
Ƙwarai kuwa.
Aka ce yanzu misali, kaga a shari'a majina ba najasa ba ce, amma a urfi ƙazanta ce. Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Kashin, ajallakumullah, dabbobin da ake cin namansu ba najasa ba ne ko? Kaga ɗahir ne a shari'a, amma a urfi fa yana ganin sa ƙazanta ne. Ko? Sai aka ce yanzu misali da kashin saniya, ajallakumullah, ko akuya, ko wasu daga ciki, ko na kaza, sai da malmala a kayan mutum, sai ya zama na kai hadda majinar saniyar a jikai, hadda majinar kama da a kwambalai, ajallakumullahu, a jiki. Kaga anan musulunci shari'a ba ta ɗau abin a matsayin najasa ba. Ko? Da haka za ka iya yin sallah da shi. Amma a urfi fa yana ganin abin nan ƙazanta ne, wataƙila ma ya ƙyanƙyami abin fiye da yadda zai ƙyanƙyami jini.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wataƙila ya yi ƙyamar ya ga wannan abin ya tayar da zuciya fiye da yadda jini ya ji ga turoso na na dabbobi, ga majinarsu, ga kaza, wataƙila ga ta mutum.
Wannan kaza, Wataƙila ma har wari-wari wajen zai dinga yi sosai, kaji yana tashi.
Ka gani sai ka gani Shi yasa sai suka ce a ma'ana kenan yanzu akwai wani karatu da za mu kalla a nan. Ita najasa ɗin nan da ɗahara, sai suka ce ai ɗahara mafuhumi ne na shari'a, wata ma'ana ce shari'a ta kawo ta. Da shari'a ta kawo ta, sai ta yi la'akari da wasu abubuwa. Waɗannan abubuwan sai aka ce musu waɗannan abubuwan najasa ne, waɗannan abubuwan kuma ba najasa ba ne. Sai aka ce idan wannan ɗaya daga cikin waɗannan najasosin suka samu, dole sai an tsarkake su. Wasu abubuwan kuma shari'a ba ta ce musu najasa ba ne. Saboda haka a shari'a akwai abubuwan da aka yi la'akari da su a matsayin najasa, akwai abubuwan da ba a yi la'akari da su a wajen A matsayin cewa najasa ba, suna nan a tsarkinsu.
Najasa ba.
Amma shin kuma musulunci ba shi da ta cewa akan waɗannan abubuwan? Shin duk abin da yake ba duk abin da yake mai tsarki, ko da ƙazanta ne, shikenan shari'a ba ruwanta da shi? Sai a mahallin kalaminmu yana zuwa kan wannan shi ma. Akwai abubuwan da tsarki ne a shari'a, amma kuma shari'a ɗin ma tana ganin sa a ƙazanta. Kuma ana ce maka ka tsabtace jikinka daga gare su, ko da a babi na mustahabbi. Wannan karatun ya fito?
Ya fita sosai.
To shi sa aka ce daga cikin wato ainihin wato koyarwa irin ta musulunci, irin ta yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya tarar da al'umma duniya baki ɗaya, bai keɓanci Laraba ba, ballantana ma mutum ya ce a ai su Larabawa su ne suke da matsala. Kasan akwai shubaha da yanzu waɗanda makiya addini suke ta zo da ita cewa ai musulunci kawai ya zo yana kallon magana al'adar Larabawa ne kawai, suna da matsala kaza, suna kaza, suna kaza, shine aka saukar da hukunce-hukuncen da suka dace da su a can wata shekaru.
Ma'ana dai mu hukuncin bai shafe mu tunda mu ba Larabawa ne.
Yawwa, suna so su yi wannan shubaha. To abin da muke so mu ce, Wannan al'amari na tsafta da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama ya zo ya tarar da al'ummar duniya a kansa, in ka kalla cewa lallai haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya koyar da duniya abin da ya zamanto cewa ko dai ba su ba shi muhimmanci ba, ba muna cewa a'a da babu kaza lallai ma bi darura ya zama cewa babu abin sai Annabi ya kawo shi, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna mana yadda ake yin abin, ya gyara mana kurakuran da ake yi a kansa a baya, kuma ya ƙara nuna fa'idar abin da muhimmancin abin dangane da musulunci.
Sosai. Gaskiya ne.
Idan da za mu kalli koma wajen kamar da ake magana ƙasashen Laraba, aka ce kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ma su ƙasashen Larabawa ba su da ainihin makewayi, Ban ɗaki da suke zuwa su shiga.
Banɗaki. Toilet haka su zo su ba haya su waye.
wanda za su shiga su yi bawalin su, su yi gayadi.
Sai dai su fita can sahara, su fita can bayan gari.
Bayan gari, sosai.
Watakila Bahaushe ma shine yake cewa bayan gari.
Bayan gari, sosai, ba mamaki.
Shi ma watakila Bahaushe ba shi da wannan, in ya tashi tsuguno sai ya tashi sai ya tafi can bayan gari.
Ya ara ne sosai. Har yanzu akwai ƙauyukan da ba su da irin waɗannan banɗakunan sosai.
Har yanzu. Har yanzu.
Can za ga can jeji sosai, suna da gidaje amma ba su da wajen da mutum zai tsuguna ya baya, sai dai su koma can bayan abun nan su.
In an tashi To wannan shine yanayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo ya tarar da su Larabawa.
Na'am.
Har annabi ya yi hijira ya koma Madina, Madina ma da ya je ya same su.
Na'am.
Wasu hadisai musamman a cikin littattafai na Ahlus Sunna za mu ga sun tabbatar da haka cewa ai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya je Madina ma ya tarar da su ko ban ɗaki ba su da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ban ɗaki na tsugunawa ai bawali da gayaɗi, kuma babu ma ban ɗakin da suke tsugunawa su yi wanka.
Na'am.
Su je su yi wanka, sai dai a tafi can bayan gari. Shine abin da ake ce masa alkanif. Wato alkanif wasu ka ce ai shine gurin da ake zuwa, guri ne haka ɗan kwari-kwari haka, saboda in mutum ya ɗan tsuguna sai ya zama na wanda ya taho daga nesa ba kai tsaye za ka zai gan shi ba.
Na'am. Ba zai gan shi ba, eh.
Saɓanin wanda yake a kan tudu. Misali in mutum ya hau kan tudu zai tsuguna, kaga daga nesa daga mutum ya taho zai hango shi. Wanda ke kwari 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 kuwa kaga sai mutum watakila ya zo ya sannan zai iya leƙa kwarin ya hango mutum.
Ƙwarai kuwa sosai.
Aka ce yawanci haka suke fita suna tafiya su je su yi ba haya. To wannan yanayi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya zo ya tarar da mutane a wannan lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo sai ya tsara, sai ya kawo musulunci, musuluncin nan wanda yake cike fal da tsafta.
Haka.
Ko musulunci wanda yake cike da tsarin shi kansa tsuguno din, a ina za ka yi tsuguno din, in za ka yi tsuguno din ya za ka yi? Sai musulunci ya koya mana.
Na'am. Ma'ana ya koyar da yanayin kada ka kalli waje kaza, kalli waje kaza, ka kalli waje kaza in za ka tsuguna.
Annabi Muhammad yawwa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ka kalli abin da ya shafi maganar jini ko barin karanta dan wani magana, ka ganin ake ce akwai mustalahat din kamar a ce albaza, albara ko albaraz ko albaraz, suke cewa ai shine a gaya ɗin da yake fita daga cikin mutum.
Na'am.
To abin da suke a wannan lokacin suna fita ne, sai su fita, idan suka fita sai su je su yi bawalin ko gaya ɗin. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce musu man atala ga'ida falyastatir.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wani hadisi da Abu Dauda ya rawaito cewa ai manzo Allah ya ce duk wanda zai je ya gayaɗi to ya sitirce kansa.
Na'am. Allahu akbar.
Wato wasu ma in za su je su yi din, ko ba mu ce da yawa ba ko ba mu ce duka ba, in suka tafi zuwa suke kawai. Kuma har yanzu kamar da kuke faɗa akwai su a ƙauyuka irin namu ko wanda ma al'asafi shadid akwai wannan shekarar 40 ɗin da duk shekara ma za ka ga mutum in ya zo zai tambaya, sai ya ga gashi an taru a Iraki sama da mutum miliyan 20, amma ba inda za ka kewaya ka ga wani ya yi kashi wal ya zubi ajalla ko mulla a kan hanya.
Gaskiya ne akramakallah. Akwai su sosai ƙwarai kuwa. Ƙwarai sosai. A ƙasa ba, ƙwarai kuwa sosai.
Duk yawan wannan mutanen an yi banɗakuna nau'i iri-iri, kala-kala, wasu an yi gini, wasu an yi su tamfurare, wasu kaza, wasu motoci ne suka zo.
Kala kala kuwa, ƙwarai kuwa sosai sosai. Wasu motoci ne aka yi kawai za ka shiga abun nan sosai.
Duk wannan shigar yawan mutanen, amma mutane ba za ka taɓa gani. Akwai mota ta tsaya da mu a 40 ɗin nan da wasu ba'alin mutane daga Najeriya. Suka ga wannan ai guri ne, sai suka gan shi haka an ɗan tattara shara, mota ta zo tana diba. Suke cewa wannan gurin da wajejenmu ne, da yanzu warin da za ka ji na ba haya a wajen nan da bawali da abin ya sa sai ka toshe hancinka.
Sosai kuwa.
To wai har yanzu mutanenmu suna jira sai gwamnati ta zo ta yi musu banɗaki. Mutum sai ya gini, wanda yake kwanan na ga wasu daga baya baya ɗan plaza plaza nan da ake, wasu kan ɗan yi watakila wasu 'yan banɗakuna.
Ana ɗan 'yan banɗakukuya haka saboda su.
Amma abin takaici sai ka zo sai ka ga cewa an yi gini, an yi shaguna, unguwa ka fara daga wannan layin zuwa layin, babu wani public toilet, ba wani banɗaki da mutane.
Ba banɗaki sosai. Ƙwarai kuwa.
Kamar ba annabi mu annabi sallallahu alaihi wa sallama sama da shekara 1447 fa ya koya fi yadda za a shiga ban ɗakin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ya tarar da mutane ba su da shi, amma mu abin takaici wai har yanzu a wannan ƙasa da shekara 1000 ɗin muke.
Sosai sosai. Wasu mutanen sukan ɗan yi haka in sun gina gida, Sai su ɗan yi fitar da ban ɗaki na baƙi haka
A ɗan fitar da Da Allah zai sa mutane alal aƙalla duk unguwa a ce ɗan ginin nan da aka yi gine-gine, wani rukunin gidaje, saboda wani giftawa zai zo yi.
Ƙwarai kuwa.
In ya zo giftawa sai cikinsa ya motsa masa, ya lalace.
Rashin lafiya sai ta motsa masa.
Ko ya ji yana da ko lafiyarsa kalau ma sai ya ji ya ci tun da awa nawa da cin abincin. Ai buƙata ce ta ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ji yana da buƙatar tsuguno, sai ya rasa yadda zai. Da haka ina yake nema ya faki ido ya ga gurin da ba a hango shi, bakin kwata ne wani lokacin ma in damuwan nan ya matsu ko mutane suna kallonsa a jalla kuma Allah, sai ya je ya biya bukatarsa, sawa'un bawali ne ko gaye.
Je bakin kwata ko ta bola misali. Kuwa. Sosai.
To shine da al'umman mu za ta gane guraren da muke zaune, dan wasu masu hali ne a cikin unguwa, Allah su ɗan yi wani ɗan makewayi, guda biyu ne, guda ɗaya ne, guda biyu ne, ta yadda ko da wasu sun zo wucewa unguwan nan za su buƙaci kewayawa.
Gaskiya ne.
A yi in nan layin muka can layin aka yi can, sai ka ga an wadata.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan layin can ba zai buƙaci ya zo nan layin ba.
Ai hatta Kasuwa ma da kake, sai dai gidan wanka, gidan ba haya da waye nan ne kawai za ka ga abin.
Shi ma har yanzu kuma sai ka zo ka ga cewa wala Allah kafin ma ka kewaya ka kai ga wani gidan wanka da ba haya din wasu guraren, sai ka ga inda kuma babu ma ba waje bane, cikin unguwanni ne, abin ya fi wahala.
Ƙwarai kuwa, sosai.
Ko?
Sosai.
To lallai kam da za mu gani irin haka din shine muke ta tafiya, muna tafiya a mota a Iraki ɗin nan a lokacin 40, duk inda ka tsaya in dai akwai mutane a gurin, sai ka ga wani ban ɗaki wanda an tanade shi ne Dabo da baƙo wanda yake hucewa sai ya shiga wannan ban ɗaki.
Sabida baƙi. Ƙwarai kuwa.
Ko duk irin gurin da ka je sai ka ga akwai makewayi.
Ƙwarai kuwa, sosai.
To lalle wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Sannan idan muka tafi Na'am.
Akan kala minti ɗaya.
Babu laifi.
Za mu sake koma.
To minti ɗaya ko?
Na'am.
Ka gani, sannan idan muka tafi ta ɓangaren abin da ya shafi ai najasosi muke bayani, kazanta ko?
Ƙazanta.
Kazanta. Idan muka kalli abin jini, akwai Ƙurɗubi yake rawaitowa cewa yake kaca uwar muminai Aisha tana cewa kunna na tsabakul burmata ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ta'aluha sufratu min ad-dami fa na'kul wala nunkiruhu.
Alaihi wasallam.
Yana magana cewa ai a da can a lokacin jahiliya kafin wannan maganar suna amfani da jini. Akwai yanayin yanda suke sai su in an yanka dabba sai su tare jinin, in suka tare jinin sai su je su sarrafa shi, su dafa shi, su cinye. Sai ya ce to kaga irin wannan nau'i na jini haramun ne a shari'a, an haramta shi, najasa ne. Amma wasu nau'i na nama, addamul mutakhallifu fi dhabihati, ai muna da shi a fiqihu. To bayan an yanka dabba, idan aka yanka dabba jini bayan an fede ta an waye, sai ya ga dai duk da haka wataƙila ko ka wanke ta sai ya ga wani dan nau'i nau'i na dan jini jini. Sai aka ce shi wannan ba haramun bane, ba najasa bane.
Jini a ciki ba.
Saboda menene yake magana ce ai akwai usuru a ciki, amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya koyar da su kada su ringa cin jini. Amma irin wannan nau'i na wanda yake almutakhallif fi dhabiha, wanda bayan an yanka, bayan an ma feɗe naman an zo sai a ga alamunsa, sai aka ce to wannan an riga an yi afuwa a kansa.
Zo ana daddatsa shi ma misali sosai.
Ka gani ko? To saboda kuna magana kafin mu shiga maganar a duniya ya take kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ba bayan ya zo, wanda har yanzu kuna bayani akan cewa har yanzu waɗannan abubuwa har yanzu a gurin ma akwai masu cin jinin ko?
Lokaci sosai. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Akwai su sosai, akwai su, akwai mana sosai.
Haka ne ko?
Ƙwarai kuwa
Har yanzu din abin da ya shafi magana gayaɗi ɗin da har yanzu akwai waɗanda sai dai su fita daji su je su yi.
Ƙwarai kuwa sosai.
To Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace.
Ilahi amin. Muna godiya sosai malam. Insha Allah, madalla, za mu sake zuwa hutu. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri, kuma mun sake zuwa kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo akwai za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku ba da naku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, mun sake dawowa masu kallon masu girma. Barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Mun buɗe layukan waya, za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke magana a kai insha Allah. Da fatan za ku biyo mu. Za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya.
Na'am, akramakallah.
To, Malam Mustapha, kaga abin nan da muke magana a kai, ko?
Akramakallah.
Hatta cin mushe, ko? Hatta cin mushe.
Na'am.
Menene mushe? Dabbar da ya zamanto matat hatfa anfiha, ko alhaiwanu alladhi mata hatfa anfihi, dabbar da ta mutu da kanta, ko kuma aka zo aka yanka ta Ba yanka na shari'a ba.
ba bismillah ko? Na'am, na'am.
Ko bi ta'bir fiqhi.
Eh, haka.
An yanka ta, ko da an yi bismillah akwai shauran sharuɗa.
Oh, akwai yanayin da ake yanka din na shari'a sosai.
Ko? Yawwa.
Ƙwarai.
Wato mu ce dabbar da aka yanka ta ba yanka na shari'a ba, ana itibarinta a matsayin mushe, ko? To amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo ya koya mana, to hatta ita dabbar da za mu ci, ta ya za a yanka ta? Kuma ilimin zamani ya zo ya tabbatar da ingancin yanka dabba, ko ingancin yadda za a yanka dabba da dabbar da ba a yanka namanta ba, me bambanci tsakanin su a ilimance? A zamani mun ga an yi bayanin su.
Haka ne.
Ko ala'ayyar khulasa, muna so mu ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya zo ya tarar da al'umma a wani irin yanayi, yanayi na kafirci, yanayi na gaba, ko yanayi na ainihin mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, yanayin da ake binne ya mace da ranta, yanayi da ba a kula da ainihin, ba a san hukuncin bawali ba balle na gayadi, ko ba a san hukuncin jini ba, yanayin da mutane suke cin shan jini misali, yanayi na mutane wanda ya zamanto cewa a duniya an ka kalla, kamar yadda za mu faɗa a nan gaba, har ta sarakuna na ƙasashe, musamman irin abin da ya shafi yammacin duniya da ƙasashen Turai, ya suke mu'amala da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah yake faɗa gurare daban-daban, ku tuna ni'imar Allah a gare ku.
Allahu akbar.
Ko su ma kafin al'umman manzon Allah, su ma Yahudu da Nasara fa, ko mu ce ahlul kitabi, su ma haka aka gaya musu.
Sosai.
Wadhkuru iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Su ma fa ana gaya musu irin yanda Allah ya musu nema. Mu ma kuma nan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah yana cewa mu tuna ni'imar Allah, ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ni'ima ne, saƙon Allah ni'ima ne, addinin Allah ni'ima ne. Wannan ni'ima ɗin Allah subhanahu wata'ala da ya bamu ta musulunci ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah tabaraka wata'ala yake ce mana mutuna da ita. Idan ka kalli cewa ai ba wai al'ummar Larabawa ballanta naka keɓance addinin musulunci ka ce ai Larabawa ne suke da wannan matsala. Aka ce akwai wani littafi da yake magana, duk da ba nuna zan yi ba, wannan littafi mai suna, bari na faɗo sunan littafin kafin na fara karantawa. Wannan littafi mai suna, akwai littafi da ya Muzakaratu Sandro Marai, bature ne ko ba akan dangane da Spain, ƙasa Andalus, da yake magana, yana magana akan irin yadda ƙasashe na Turai suka kasance kafin ma musulunci ya bayyana. Wato kwata-kwata 'yan shekaru ne, ba masu ba ɗaruruwan shekaru ba ne, Turawa suna cikin wannan yanayi din, suna cikin wannan yanayi. Yana gaya mana nan cewa fa yake cewa a nan yana maganar wani marubuci, yana cewa lan tara abadan akthara minhum qadaratan. Yace kaga Turawa, har abada ba za ka taɓa ganin waɗanda suka fi su ƙazanta ba. Innahum la yunazzifuna anfusahum, ba sa tsaftace kawo kansu, wala yastahimmuna, ba sa yin wanka, illa marratan aw marratayn fi sana bil ma'il barid, sai so ɗaya ko so biyu a shekara.
A Shekara.
Mutum zai kuma har yanzu wanda ya rayu da 'yan fararen fatan nan, musamman irin waɗanda suke zuwa daga ƙasashen da ana yi musu kankara ɗin nan, sai a ga in ka fiye wanka ma ana ganin kamar ka wuce gona da iri. In aka ga yau ka yi wanka, gobe ka yi wanka, ko sai su dinga ganin kamar ma ɓannan ruwa kake. Wasu a lalace sun yi sati ba su yi wanka ba ko.
Ƙwarai kuwa.
To ana yake cewa ba sa wanka sai so ɗaya ko so biyu a shekara da suke ɗan samu su yi wanka da ruwan sanyi. Hakanan Wani mustashirik, akwai wata mustashirik a kasan mustashriqun, su ne mutanen da ba musulmi ba ne, yan yammacin duniya, sai suka taho ƙasashen musulmi gabas domin su karanta musulunci, su gaya musulunci yake. Wasu suka musulunta daga baya, wasu kuma suka koma ta hanyar sanin su da musulunci suka yaƙi musulunci.
Wasu kuma su yaƙi musulunci.
Ko wannan matan Sigrid Hunke take cewa, take magana akan cewa inna hadha al-amra min al-qadharati amrun la yahtamiluhu aw yafhamuhu al-muslim al-muta'anniq. Abin da ya shafi fa kazanta da Turai suke da ita, musulmin da ya damu da tsafta ba zai gane shi ba. Domin ta ce musulmi, domin musulmi wa huwa alladhi lam takun nazafatul jismi wa taharatuhu bin nisbati ilayhi wajiban diniyan fa hasb, wa innama hajatun massa ladayhi. Cewa domin shi a gurin musulmi ba wai kawai najasa an tsarki an wajabta masa tsarki ba ne, a'a, yana ganin ma shi yin tsafta wani abu ne wanda rayuwa tana da buƙata mutum ya zama yana da tsafta a kan kansa a rayuwar yau da kullum. A cikin al'ummar musulmi haka al'amarin yake. Amma su kuma fa ƙasashen Turai su ba haka suke ba. Yana magana nan kuma wani marubuci shi ma yana cewa almuslimuna kanu misalan lil kamalil bashari. Ai musulmi su ne suka zama abin kwatance a irin misali na a ce mutum na ɗan adam su ne cikakkun ɗan adam. Bainama kunna nahnu al-urubiyyina misalal hamajiya. Ta ce mu kuwa Turawa mu kawai misali ne na dabbanci.
To kaji.
Me ya matsala? Me yasa ya faɗi waɗannan abubuwan? Sai yake cewa idan ka koma hatta a tsari na ƙasar Faransa, Allah nizami na Kaisar na Rasha da kuma sarakunan Faransa a wancan lokacin, aka ce sarkin Faransa Louis na huɗu, suka ce anna ra'ihatahu aqdaru min ra'ihatil haywanil barri.
La hawla
Warin jikinsa, saboda ba wanka suke ba, sarki fa ce warin jikinsa har ya fi na dabba da take yawo a ban ƙasa. Dan bunsuru in ya kewayo sai a ji shi da wari.
Subhanallah.
In ka je garken tumakai sai ka ji wari. Yana cewa warin wannan sarki na Faransa ya fi wannan wari na waɗannan dabbobi.
Subhanallah.
Sannan aka ce wata daga cikin bayinsa zuwa take ta shiga cikin ruwan turare domin jikinta ya ƙanshin, in ta zo kusa da shi ta ringa jin ƙanshin jikinta saboda mummunan warin jikinsa da yake tasowa. Wanda sai aka ce ai yanzu ƙasar Faransa ai sun fice wajen yin turare. Ce ai tushen abin bayan sun samu wayewa shine suka tashi haikan suna ƙoƙarin ta yaya wannan warin za su yaƙi warin jikinsu, za su yaƙi warin al'ummarsu. Shine suka tashi haikan wajen yin turare iri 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 har aka waye gari zuwa wannan yawa.
Sance turarukan sun fi tsada sosai.
Amma menene, ba wasu shekaru ne ɗaruruwa ba, wasu 'yan shekaru ne da ba su da yawa lokacin da suka kasance haka. Haka aka ce ana magana cewa sarakunan Rasha, Rus, sarakunan Rasha su ma haka suke, aqzaru khalqillahi, cewa la yastanjuna min baulin wala ga'id. Kawai in mutum ya je ya fitsari zai saɓe ya wuce a jalla ko mala, in ya gayaɗi haka zai saɓe ya wuce, ba wankewa, ba gogewa, ba komai, haka zai tafi.
Ba wankewa, ba abin nan.
Gabas da yamma fa haka al'umma take.
Subhanallah.
Hasken musulunci ya ɗosanu, ya ɗosanu, ya ɗosanu, hatta waɗanda ba su yarda da musuluncin ba sai suka gane albarkacin mu'amala da ganin ci gaban musulmi ta wannan albarkacin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sai da hasken musulunci ya taɓa su.
Da haka aka ce hasken manzon Allah ya haskake ko ina ɗin nan, ba kawai magana ce kawai wai tsabar tsananin ƙauna ne ake so a gaya manzon Allah, waƙi'o ne, hakan abin yake. Ai akwai abin yabo za ka zo ka yi ta yaban wani wanda kake so.
Na'am, akram kallah.
Ko?
Muna tare da kira yanzu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. To waɗannan ko ba a shirya abin nan ba. Na'am, to insha Allah malam mu ci gaba.
To. Ka gani, aka ce kai ta kai fa sarakunan Rasha, ko akwai sarki da Kaisar, sarki daga cikin sarakunan Rasha cewa mai suna Peter ya tabawwalu ala ha'id al-qasri, Fi hudurin nasu, gaban mutane zai tashi zai fitsari, ba ban ɗaki ba wani abu, zai kalli bango sai ya cilla abinsa ya wuce.
A matsayinsa na sarki.
A matsayinsa na sarki. Saboda ba su da wannan ainihin haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kafin bayyanarsa. Amma daga baya ne wannan wayewar da haske na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya isa gare su. Aka ce akwai sarauniya Isabella.
Isabella wace ta rasu?
Al'ula, Isabella al'ula.
Oh, ta farkon.
A wannan ba Elizabeth ba.
Oh, na kira ko Elizabeth.
Ba Elizabeth ba, wannan Isabella cike can daga cikin sarakunan Andalus, Spain ko?
Na'am, to akwai mai kira. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna matsalar network ɗin nan. Insha Allah. Na'am malam.
Na'am. Aka ce ita wannan sarauniya ta kashe musulmai a Andalus da yawa. Aka ce gaba ɗaya a rayuwarta bata taɓa wanka ba sai sau biyu. Ƙiyayya take da musulunci, ta kashe musulmi da yawa, kuma bata taɓa wanka ba sai sau biyu. Sannan ta tashi ma duk wasu ban ɗakuna na wanka ta rurrusa su, saboda ita gaba take da Da wanka ɗin.
Da wanka.
Kai, ana cewa daga cikin sarakunan da su yi wannan ainihin Espaniya ɗin, Andalus, aka ce akwai sarkin da ya hana wanka ma gaba ɗaya a garin, saboda wanka a gurinsa ma laifi ne. ‘Yarsa kuma Isabella ta biyu, ita kuma ta rantse bayan an yi musu ƙawanya an kewaye su, ta yi rantsuwa da cewa ba za ta canza kayanta na ciki ba har sai an buɗe wannan ƙawanya da aka yi musu. Ta samu shekara 3 ba ta canza kayanta na ciki ba saboda ƙazanta. Wasu ma suna cewa ma saboda wannan ƙazantar da ta shaƙa ta yi mata sanadiyar, ta yi sanadiyar mutuwarta.
Subhanallah.
Ce wannan fa abin da ya shafi sarakuna fa kenan. To in sarakuna haka suke da ƙazanta, ba sa wanka, suna bawali da gayaɗi duk inda suke, ina kuma ga mutanen gari kuma fa?
ina ga bayinsu kuma.
Su kuma mutanen gari ya za su kasance?
Ƙwarai.
Wannan faɗi yana nuna mana albarkaci na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam.
Sallallahu
Ka gani, don haka shi isa ake cewa akwai wani marubuci da yake cewa wallahi mu ɗinnan fa Larabawa suna bin mu bashi. Ya ce ta dalilin abin da yake Larabawa musulunci yake nufi, don ba Larabawa zalla ba, musulunci. Domin Larabawa meye ya same su zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Su ma ai ba su da ban ɗaki da ko su ma ai da fita suke falalan daji su je su yi bawalin su su ga su ko.
Ƙwarai kuwa, Sosai, sosai.
Amma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya kawo musu addini, da yadda za a ta jiki, da yadda za a yi tsafta, sai ya nuna musu. Yake cewa mu fa Larabawa, ni ina fasara, yake cewa fal muslimuna allamuna kaifa nuhafizu ala nazafati ajsadina. Musulmai fa su suka koya ce mu ɗinnan tura yan yamma wallahi dole ne mu gode wa Larabawa, dole ne mu gode wa musulmi. Ce musulmi su suka koyar da mu ya za mu tsaftace jikinmu. Innahum kanu aksal urubbiyin alladhina la yughayyiruna thiyabahum. Yace su fa musulmi da suka zo suka haɗu da mu, sai muka ga su akasin Turawan yamma ne. Su Turawan yamma ba sa canza kayansu, sai bayan kayan sun yi datti, suna ta wari, suna ta mummunan wari, sannan za su cire kayan nan. Amma yake cewa faqad bada'ana nuqalliduhum fi khal'i thiyabina wa ghasliha. A hankali a hankali musulmai suna shigowa cikin mu, muna ganin yadda suke. In mutum ya sa kaya yau, gobe sai ya cire, sai ya wanke, ba sai kayan yayi dannakiya ba, sai ya cire, sai ya wanke, ya canza shi. Sai ke kana muslimuna yalbasuna almalabisa an-nadhifa az-zahiya hatta anna ba'dahum kana yuzayyinuha bil ahjar al-karima kazumurrudi wal yaqut wal marjan.
Na akwai kira a karan Afwan.
Yace, na'am.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. A saurare mu ta waya, in an kira sai a ji mu ta waya. To dai alamar ta yanke ba insha Allah. In dai za a kira to ya kasance an ji mu ta waya.
Sai a kashe sautin TV ɗin, sai a ji mu ta waya. Ƙwarai, idan kana aka kira kuma ya kasance sautin TV ɗin yana a kunne, to za ka ji ba za ka ji mu ba. Ƙwarai, zai zamanto an samu matsala insha Allah. Na'am, akramakallah.
Na'am. Yana magana cewa su fa musulmi, saboda me? Saboda fa albarkacin wannan musulunci, musulmai ba wai kawai su canza kayansu ba in yayi datti, ba wai sai kayansu sun yi annakiya suna ta fidda wari da ɗoyi ba. A'a, musulmi akai akai suke canza kaya, kai har ya zama ma musulmi kayan da suke sawa ma sukan yi musu ado, su yi musu ado da duwatsu masu kima, masu daraja, kamar su zumarradu da yakutu da marjan. Aka ce bayan musulunci ya je Andalus ko a Ƙurɗuba, wa urifa an Ƙurɗubata.
Na kira, an sake kira. To mu je, akramakallah. Na'am.
Ka gani, aka ce a Ƙurɗuba bayan musulunci ya je musu, sun gina wato ban ɗakuna kimanin 300 a gurare daban-daban, har ma ake take alfahari da wannan. An santa ma da cewa yanzu ita wata a Turai wata nahiya ce da ta ci gaba, har ma tana da ban ɗakuna. A daidai lokacin da ya zama na cewa ainihin hatta malaman addinin su Turai suna ganin cewa ma yin wanka wata mummuna al'ada ce, sabo ne.
Subhanallah.
A wannan lokaci fa kaga yadda ya zama yake cewa alfadlu, wannan falala ta tabbata ga musulmi. Wannan bature ne yake wannan magana.
Ƙwarai ko, aka karam kallon minti 2 ya rage mana.
Saboda haka akwai wasu da suka faɗi wata magana, suka ce ai ko a Turai ta ake ambata bathroom, suka ce bath ɗin na ai wasu wani ba Indiya ne musulmi.
To kaji.
Ta inganta ba ta inganta ba, ma'ana suna so su, na'am, tarihi ba yana nuna cewa an ka duba tarihin su ainihin Rum, tarihin Rumawa da tarihin Girka, tarihi ya tabbatar da yadda aka samu ban ɗakuna da lokaci daban-daban da sauransu, amma ana nuna shakalin am yadda ƙasashen yamma suka kasance, cewa ai wannan riwaya in ta inganta, wani ma ya ce ai bathroom da kake gani ana faɗa, wai ɗakin wanka, ai wani mutum ne, wani ba sunansa ba su ba Indiya, musulmi ne, ya koya musu yadda ake shiga ban ɗaki, har shi ne sai ake cewa ɗakin bas. Wato sai ya zamanto cewa an ambaci ban ɗaki da sunansa. To kaga idan wannan riwaya ta tabbata, ala ayi halin ta tabbata bata tabbata ba, kaga dai haƙiƙa addinin musulunci albarkacin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inda Allah yake gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, cewa abun koyi ne daga manzon Allah, annabin Allah haske ne wanda kuma ta kowane janibi na al'amuransa ya haskake duniyan nan, da musulmin da wanda ba musulmi ba sun amfana da haske na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
To masha Allah, akramakallah, muna godiya sosan gaske da ba da gudunmawa da kuka yi a cikin wannan shiri, kuma fatan Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, wato shirin ya riga ya ƙare kenan, sai Allah ya kai mu zama na gaba, wato gobe. A madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar Mustapha nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.